Galaba a sulhu. Yanzu 'yan Hamas suka ce wallahi ba za a yi ba. Ba za mu yi tarbiyya sacrifice a banza ba. Ga sharuɗan. Na ɗaya, Isra'ila ta janye sojojinta gabaki ɗaya. Ba za mu yi sulhu ba sati 2 su dawo a sako mutanen su guda 50 zo su kakkashe mana mutum 10,000. Yanzu ba. Na biyu kuma suka ce a buɗe hanya a kawo abinci. Na uku, akwai fursunoni 'yan Falastin wajen mutum guda 70,000 a kurkukun Isra'ila, a sako su. Wannan shine na nawa? Na gode. Na huɗu shine inda yake da sarƙaƙi, shine cewa dole ƙasar Falastinu ta wanzu. Da 'yan Hamas sun ce ba su yarda da Isra'ila ba, amma sun ce yanzu sun yi shawara, an yi shura. Me shurar ta aji? Shurar ta aji cewa yanzu sun yarda Falastinu ta zama, amma Isra'ila na iya zama ita ma. Kwato sauran wurare yana ga jikokinsu, za a ci gaba da gwagwarmaya. Saboda haka yanzu sun yarda da wannan. To don haka sai suka ce dole ƙasar Falastinu ta wanzu. Sannan kuma daga nan kuma babban su shine cewa 'yan gudun hijiransu dole su dawo. Wannan daman shine ake tattauna. Su Isra'ila tun da su suka yi wannan abin sun ba da ka'ida, duk ɗan Falastinin da ya fita gudun hijira abadan har abada ba shi ba dawo. Amma kuma kullum za su kawo abin da ake ce ma settlers, suna zuwa suna kama 'yan kama wuri zauna. To wannan shi. To don haka mu sani cewa nasara ta samu. An biya price mai tsawo. Ba a taɓa yaƙi da Isra'ila ba aka yi wata 6. Duk kwana 7 ne, wata 1, sati 2, wannan wata 6. Kuma sun tsammani a wata 6 za su gama da su. Sai suka koma suna so su raba kansu. Akwai gidaje kamar na Zaituna da na gaya muku. Sai suka ce to yanzu suna so gidan Zaituna gida ne sanannen gida da kaka da kakanni. Za su ba su mulki na Falastini da taimakon 'yan Isra'ila. Su kuma gada su ba da haɗin kai, wato su zama sun yi kishiyanci Hamas. Shi ne su 'yan Zaitun suka ce a domin wawaye ne, jiya nan ba kuka sa mana bama bamai, kun kashe mana 'yan uwa da iyaye, sai kuma yau ku ce wai ku ba mu makamai mu yaƙi 'yan uwanmu. A to nightmare ko kuma ciwon kansu shi daga sun shiga waje kamar Northern Gaza suna fita za ka ga tsari na 'yan Hamas. Nan da nan an riga an samu shugabanci, an samu tsari, an samu waye kaza waye kaza, an samu komai. Suka ce these people are really prepared. Yanzu din Allah ka dubi yadda ake bama bamai, amma dubi yadda 'yan Hamas ke ba da statistics ɗin wanda aka kashe. Za su ce yau an kashe mutum kaza, ga gidansu ga yanzu da United Nations da America da duniya da Isra'ila duk sun dogara da statistics ɗin da 'yan Hamas ke kawowa. Kuma ana wutan nan fa, amma yau in aka kashe suna da tsarin da yau an kashe wani, ga gidansu, ga inda aka kashe su, ga sunan shi, ga adadinsu, wanda aka ji ciwo ga adadinsu, up to date. Wannan shi ne. To wannan shi yasa lajina ta malamai 'yan gwagwarmaya, ba malamai cima kwanje ba, malamai 'yan gwagwarmaya su suka zauna suka duba, sai suka ce lalle wannan ya dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana kyautata san Annabi sallallahu alaihi wasallam su yayi wa kanafiha ke.
Kewayen Masjidil Aqsa, ina ne wannan? Palestine. Wa aknaf, menene aknaf don Allah? Ramuka. Menene babban makamin 'yan Hamas? Ramuka. Aknaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa aknafi, aka duba hadisi. Ramukanta. Babban makami tunnel. Wallahi tunnel ɗin da aka sa a Gaza, in ji wani yana ya ce yana daidai da metro system ɗin London. Tsarin tafiye-tafiye na mota na London. To ƙarƙashin ƙasa da aka huhuda, aka yi tituna, aka yi angwanni, aka yi factory. Isra'ila, na tambayi ɗaya daga cikin shugabanni, na ce, a sani na na yaƙi, baka zuwa yaƙi face sai ka samu replacement, wato ana kawo maka makamai, ana kawo maka sojojin da aka kashe, ana kawo maka taimako na mai da sauransu. Ina tsoro ku a Gaza an zagaye ku, ba ku jin idan abin ya tsawo komi naku zai kare? Sai ce to alhamdulillah, mun daɗe muna wannan shirin, muna da factory na ƙarƙashin ƙasa, kuma ba yau aka fara da ake cewa AK-47 ko, to su suna AK-49 da bindiganta da hasashinta. Suka ce har yau suna da ƙasa. Ranar da za a fara 7 October ɗin nan, sun harba ma Isra'ila bama-bamai na ƙasan 5,000 a awa ɗaya. Kowace soja ce za a ce makamanta ya ƙare. Ya ce ina kuke samu? Suka ce to alhamdulillah, Allah dai ke taimako, amma muna nan da su. An gane ai, tunda ba zai ga nan ba daidai wa daidai. Ni ma na gane, shi ma ya gane, kuma kowa ya gane. Ana nan da su, factories ne a ƙarƙashin ƙasa. Don haka in yaƙin zai kai wani lokaci za su yi withstanding, kuma sojojin na nan, bataliyoyi na Kassam ɗin suna da bataliyoyi guda 10 a cikinsu, wadda za ka ce an raunana guda uku kawai. Amma masu zafin kai ma masu yaƙin su ne ai alfasa'il, yara 'yan samari a Saraya Kudus. Su waɗancan suna jira ga babban yaƙi, kuma sun ce wallahi in suna so suna iya su fito su cimma Tel Aviv, amma lokaci bai yi ba. To don haka dole Isra'ila ta yadda. To sai kuma na biyu, Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yana gaya mana wa ista'azana rabbaka la yab'athanna alaihim la yawmal qiyamati man yusumahum su'al azab inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. La yab'athanna, Allah ya rantsi da taukidi, wallahi har ranar kiyama, ila yawmal qiyamati, Yahudawan nan za a dinga turo masu wanda zai azabtar da su har ranar kiyama. Idan kuma ka duba can suratul Isra, wa qadaina ila bani Isra'ila la tufsiduna fil ardi marratayn, banda lokacin ka zuka aya da tafsirinta, amma Allah ya ce Yahudawa an yi masa alkawarin za su yi fasadi su biyu a bayan ƙasa. In suka yi na farkon, za a tura ibadan lana, bayina za su yi musu biji-biji. In kuka tuba, Allah ta'ala mai afuwa ne. Amma Allah ta'ala ya ce in kuka sake fasadi na biyu, to za a sake turo bayi da za su yi wannan abun, kuma za a shiga masallaci kamar yadda aka shige shi a wala marra. Sai ya karasa da mene? Wa in ne ko la'in wa in uttum udna la in uttum udna. In dai kuka maimaita, Allah ta'ala ya ce mene? Za mu maimaita har ranar kiyama. Don haka Yahudawa ba su da mafis, ƙarshen su ya zo. To sai ƙarshe abin da ya shafi wannan tattaunawar da kuma saƙo na 'yan uwa.
'Yan uwa su suka ce sun ci nasara a yaƙi da tsada, amma dai an ci nasara insha Allah. Kuma tilasta sa dole cikin kwana 2 nan ana ta kai kawo akan cewa yaya za a yi sulhu. An kawo sulhu wai a yi na sati 6 a sake yaƙi, suka ce kai da Allah. Sai aka ce to in fa ba yaka ba za a shiga Rafa, aka ce an daɗe ba a shiga ba. Suka ga dai ba kai ba sarki sai Allah, sai suka ce to shikenan a zo a sake tattauna. To yanzu an je ana tattaunawa da 'yan Hamas da 'yan Isra'ila. Jiya da daddare ina gani a labaru cewa har Hamas ita ta rubuta nata wato ka'idodin, kuma yanzu suna hannun shi Bibi da cabinet ɗinsa, har aka sanya su ga su sun zauna an kawo ana tattaunawa. Har yana cewa to shi fa wannan ba yana nufin ya gama yaƙi ba, yana nan yana cikin hairan ɗinsa, shi sai ya gama da Hamas. Yana nan ana kallon shi wawa kawai, kawai ana kallon shi wanda ya zare. CIA da Mossad su sun gaya shi kai Hamas ɗin nan is impossible to finish them. They are here to stay. Ma aka ce wai za a ba wai Abu Mazin 'yan Fata shugabanci, shi Abu Mazin ya ce sai yanzu aka san da in za ku tattauna da 'yan Palestine dukkan mu ne, kuma Hamas inclusive. Saboda haka komai ya daure masu. To sai suka ce mu sanar da 'yan uwa, kana iya cin yaƙi ta ƙasa, amma kuma wajen tattaunawa a yi sulhu, musamman sulhu ɗin ba da su ake directly ba. Saboda haka a taimaka musu da addu'a, kuma wannan ita ce kalmar da Sardauna ya faɗa, addu'a. Munan ita ce babban makamin da za mu iya. Kuma addu'an nan muna san addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, muna san addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, addu'ar da sahabbai suka yi a lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Menene addu'a? Hasbunallahu wa ni'mal. Dan haka duk ɗan uwa suka ce suna son suna barin addu'a na hasbunallahu wa ni'mal wakil 1000 daga duk ɗan uwa. Minti nawa zai ɗauke ka kai guda 1000? Ko minti 20 ba zai. Saboda haka kowannen mu ya ɗauki alkawarin zai yi hasbunallahu wa ni'mal wakil ya dubu. Amma ƙarshen Isra'ila ya zo. Wannan ban jin shi ko ɗar a jikina. Allah ta'ala ya tabbatar da mu, kuma Allah ta'ala ya sa wannan shi ne ƙarshen alkawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana na faɗa da Yahudawa. Allah.